Speaker na ƙasar Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya ce, "The era of one-sided is over. It is either you preserve your word or you pay the price." Ya ce lokacin abin da kuke so ku yi abin da kuke so ya ƙare. Ko ku riƙe alƙawari ko ku ji a jikinku. Me yake nufi da wannan magana? Yana nufin cewa yanzu mun kai ƙarfin da ba za ku mana barazana ba. Mun kai ƙarfin da za mu iya amfani da kowane makamin da muke so. Idan kuka yi amfani da makami, za mu yi amfani da makami. Idan kuka yi amfani da ƙarfin soja, za mu yi amfani da ƙarfin soja. Me ya rage wa Amerika? Ta yi amfani da chemical weapons, ƙasar Iran tana da chemical weapons. Ta yi amfani da nuclear weapons, ƙasar Iran tana da nuclear weapons. Me yasa ba ta bayyana ba? An ajiye ne. Daman nuclear weapons ana ajiye shi saboda deterrence ne, saboda protection ne, kariya ne da kuma ya zama darasi. Saboda duk ƙasar da take da nuclear weapons, baka isa ka invading ɗin wannan ƙasan ba. Babu invasion. Sai dai ka kai mata hari, ta kai maka hari. Barazanan zai ƙare a hari ne, in kai hari ka kai hari. You understand? Harin ma akwai lokacin da dole za a dakata saboda ana tsoron cewa wannan ƙasan tana da nuclear weapons. So Iran, ko ka ƙi ko ka so, underground nuclear facilities nata ya nuna cewa Iran tana da nuclear weapons. Yes, Iran tana da nuclear weapons, sai dai Iran bata fito fili ta gaya wa duniya cewa muna da makamin nuclear ba. Bata yi gwaji ba, amma tana jiran right time, lokaci ne da za ta gwada. Amma lalle wannan kwarjinin da ƙasan Iran har ta fito ta gaya wa America cewa the era of one-sided is over. It is better to maintain your word or pay the price. It means cewa yanzu mun kai ƙarfin da ba ma tsoron ku. Ku duba almighty America. America, me America dama take amfani da shi? Ƙarfin soja, propaganda. To Iran ita ma tana da wannan ƙarfin soja. Iran kuma baka isa ka yi amfani da propaganda ba ka ce za ka juya ta. Ina, baka isa ka yi wannan amfani da wannan propaganda ba. Iran yanzu sun duba sun gani cewa idan sun ce suna neman zaman lafiya, peace, da ƙasan Iran, to su kuma America da zaran ka kira musu peace, zaman lafiya, to sai sun yi ƙoƙarin murƙushe ka. The moment ka kira musu peace, zaman lafiya, ba komai suke ɗaukan zaman lafiya ba, shine baka da ƙarfi. Yanzu ka tsorata, ka karya, shi yasa kake neman zaman lafiya, to sai sun gama da kai. Me ya faru da Maduro, shugaban ƙasar Venezuela? Shugaban ƙasar Venezuela suna da makami, suna da air defense system, suna da komai, suna da drones, suna da kuɗi a duniya dai. Venezuela su ne na huɗu a mai. Suna da dukiya, suna da komai. Amma me ya faru da su? Abu biyu ya faru da shi. Na farko shine yana neman sulhu da America, yana ta kiran kowane rana zai fito yana peace, peace, peace. America suka ga cewa tsoro ne, tsoro ne, because me tsoro ne zai nuna a ganin su rauni ne. Kana nuna cewa zaman lafiya, zaman lafiya, while su suna neman war. Na biyu kuma sai suka yi amfani da corrupt chief of army staff nashi, chief of army staff nashi da kuma ADC nashi wanda ke bin shi a baya. Aka ce za a ba su kuɗi mai yawa. Suka fallasa asirin shi, aka kama shi. To Iran kuma suna da unity, suna da haɗin kai da baka isa wani abokin gaba ya zo ya penetrating wannan IRGC chiefs ɗin ba. Ya ce wai wani zai ci amanan ƙasar shi a cikin wayannan manya-manyan sojojin. Ina, su suna yaƙi ne fi sabilillahi, saboda Allah. Su suna yaƙi ne su kare ƙasansu da addininsu. So ba wanda zai penetrating nasu ya shige su ya ce wai zai ba America, ya je zai ba America bayanan sirri a bashi kuɗi. Ba sa buƙatan wannan. Kun ga dai abin da ya faru da wannan senator na America ya mutu. Bayan ya fito fili ya ce ya ji daɗin abin da Isra'ila da America suka yi wurin kashe Ayatollah Ali Khamenei. Bayan ya fito fili ya yi barazana wa Putin cewa Putin ya yi mishi barazanan cewa Ukraine za su kashe Putin, kuma Putin ya yi hankali. Bayan ya barazana kwana 2 da ya wuce, kun ga dai abin da ya faru da shi, ya mutu. An ce wai brief illness. Ba wani brief illness ba. It is either Iran ko Russia su suka kashe shi, amma ina zargin cewa Putin ne ya kashe shi. Barazanan ya yi wa wannan Putin shine ya sa suka kashe shi. Amma ba wani brief illness, nothing like brief illness. An kashe shi ne. Shine maganan gaskiya. An yi amfani da guba ne aka kashe shi. Shine maganan gaskiya. So America yanzu they are no longer super power. America, they are no longer super power. Idan kana kallon ƙasan America as a super power a da ne. A da yanda ake tsoron su, duk abin da suka faɗi ba wani canji sai an bi. Amma yanzu ina, ƙasa irin Iran Sun musu barazana, su ma sun musu barazana. Sun ba su 24 hours su buɗe Strait of Hormuz, in ba haka ba za su yi kace-kace da su. Su kuma sun rufe Strait of Hormuz, sun kuma sun ce ba ranar buɗewa. Su ma sun ce water bomb, sun je sun sa water bomb a ciki. Wannan shi ne nuna cewa lalle muna da power, muna da authority. Idan kuna da ƙarfi, ku zo a gwabza, ba ma tsoron ku. Wannan shi ne abin da ke faruwa. Me yanzu me America za ta yi amfani da shi? Sai dai ta ce za ta yi amfani da, babu makamin da za ta yi barazana wa ƙasan Iran. Iran da bata da wannan makami. Chemical weapons, Iran ta mallaki chemical weapons ma da jimawa, tun lokacin Saddam Hussein ta mallaki chemical weapons. Nuclear weapons for 25 years suna programs na nuclear weapons. Ka ce Iran ba su mallaki makami, sai dai kawai suna nan sun shiru ne, suna jiran right time da za su gaya wa duniya cewa yanzu muna da makamin nuclear. Amma Iran tana da makamin nuclear. Underground facilities nasu sun hiding nashi a ciki, amma Iran suna da makamin nuclear. So a hankali a hankali ƙarfin America yana raguwa, yana raguwa a Gabas ta Tsakiya, ba su da ƙarfi. Iran now they are becoming new superpower a Middle East. A duniya ba wanda yake jin yanzu a hankali. Kun ga dai abin da Kim Jong Un ya faɗi cewa Iran fa yanzu ƙasa ne masu ƙarfi. Ya jinjina musu, ya yaba musu irin jimriya da suka tsaya suka jajirce wurin kare ƙasansu ba tare da tsoro ba. Ya ce ƙasa ne masu ƙarfi. Allah sa mu dace.